Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi daga mujallar Matashiya TV. Shirin da ku masu kallo kuke aiko da saƙon tambayoyinku, inda Malam Bukari Smith Ahmad Ƙofar Wambai yake amsa saƙon tambayoyinku. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam, sunana Ibrahim Sokoto. Malam, zan iya auren macen da ba yare na ba?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dangane da tambayar da ya cewa zai iya auren wacce ke ba yarensa ba, wannan ba laifi ba ne ba, kuma ya halatta, saboda shi Allah bai sanya wato dalilai da zai sanya mutum ya ƙi auren mace ba ya zamto yarensu ba ɗaya ba. Wannan baya cikin dalilan da yake hana mutum ya auri mace. Hasali ma in muka kalla za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa ba iya kaɗai matan da suke wato Laraba ya zauna da su ba. A tarihi za mu ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Safiya. Nana Safiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta Bayahudiya ce, wanda kuma in muka kalli Yahuda za mu ga suna da yaren su na daban wanda yake ba Larabci ba. Sunan yaren nasu Ibraniyanci. Kuma lokacin da sahabbai suka yi futuhat, musulunci ya faɗi, ya je ƙasashen Farisa, ya je ƙasashe waɗanda suke na nesa da Larabawa, to za mu ga sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawansu sun auri waɗanda suke ba Larabawa ba. Wasu sun auri mata Farisawa, kai akwai wanda ma suka auri mata waɗanda suke Rumawa, wasu suka auri mata waɗanda suke Habashawa. To saboda haka Allah ya sanya yalwa a cikin al'amarin, mutum zai iya auren matar da take ba yarensu ɗaya ba. Saboda shi dama abin da ake so, kamar yadda Allah ya nuni a cikin Suratul Nisa'i, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku aure abin da ya muku daɗi ko ya kwanta muku a rai ko ya fi zame muku kwanciyar hankali daga mataye. Saboda haka wanda yake ganin wacce take ba ƙabilarsa ba, wacce take ba yarensa ba, ta kwanta masa a rai kuma ta yi daidai da abin da yake so ya gani a tare da macen da yake so ya aura, wannan babu shakka ya halatta mutum ya aure ta, kuma ban san wani daga cikin malamai da ya haramta haka ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah yaya ake yin azkar daga Libya?
To shi yadda ake yin azkar, wannan ai abu ne wanda ya shafi mutum ya je ya koye shi. Saboda idan muka kalla azkar, kalmar azkar kalma ce take jam'i ne na zikir, wanda zikiri yana nufin ambato. Abin da aka raɓa da kalmar to shi yake bayyana wani irin ambaton ne. Idan misali an ce zikirullah, to ana nufin ambatan Allah kenan. So a nan in aka ce ambatan Allah, abu na farko da ake kawowa shine Alƙur'ani, domin shine yake fara shiga cikin abin da ake nufi ambatan Allah. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Haƙiƙa mu muka saukar maka da ambato kuma mu za mu kare shi. Wanda ambaton da ake nufi a nan azzikir ana nufin Alƙur'ani. Sannan daga cikin abin da yake shiga cikin zikir akwai addu'o'i da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake yin su a gurare daban-daban, lokacin da zai kwanta bacci, lokacin da zai tashi daga bacci, ko lokacin da zai ci abinci misali, ko lokacin bayan ya gama cin abinci. Ire-iren waɗannan su ma dukkaninsu ana kiransu a zikiri. To zai je ya koye su ne kamar yadda mutum yake zuwa yake koyan Alƙur'ani idan bai iya ba, to su ma waɗannan zikirai mutum zai je ya koye su idan bai iya su ba. Tunda a cikin zikiran za mu ga akwai waɗanda ai ayoyin Ƙur'ani ne, wasu ma surori ne, kuma wasu zikiran za mu ga hadisai ne suka zo da su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutum ya je ya koya, ya samu malamin da yake da tabbaci akan ya iya waɗannan zikirai, ya zauna a gurinsa ya koya masa waɗannan zikirin. Saboda haka daga lokacin shi ma sai ya fara yin su. Na'am.
Mijinta ya sake ta, bayan wata ɗaya ya ce ya mai da ita, kuma ta ƙi komawa, tana gidan har ya sadu da ita ta haihu. Yaya matsayin ɗan kuma har yanzu bata koma ba?
To, ita wannan mata ta saɓa wa Allah a bisa ƙin komawa da ta yi gidan mijinta. Yadda mas'alar take shine, a saki an raba shi gida biyu ta wannan fuska. Akwai ɗalaƙ da ake kira raja'i, wato sakin da idan ka yi wa mace za ta iya dawowa zuwa gare ka. Akwai kuma sakin da yake ba'ini, sakin da idan aka yi wa mace to shi kuma an rabu kenan dindindin. Shi kansa ba'inin ya kasu kaso biyu. Akwai ba'ini wanda yake mu'aqqat na ɗan wani lokaci, akwai kuma ba'ini wanda yake mu'abbad na har abada. Kaga daga cikin misali saki ba'ini wanda yake na ɗan lokaci shine idan mutum ya saki matarsa saki uku, to bayan ya sake ta wannan saki uku, to bai halatta ya ƙara aurenta ba har sai ta je ta auri wani mijin bayansa. To kin ga wannan ba wai sun rabu ba ne na dindindin. Idan wani ya aure ta ya sake ta, in yana so ya mai da ita zai iya sake sabon aurenta da sabon sadaki da sabon shaidu da wannan da waliyai, kamar yadda Allah yake cewa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Idan mutum ya saki matarsa har ya kai saki na uku, to bata halatta a gare shi har sai ta je ta auri wani mijin bayansa. To kuma akwai sakin wanda shi kuma yake ba'ini mu'abbad, sakin da idan mutum ya yi matarsa har abada dindindin, ko su kaɗai ne suka rage a duniya ba za su yi aure tsakaninsu ba. Shine irin mutum da ya saki matarsa ta hanyar li'ani, ko kuma mutumin da ya saki matarsa ta hanyar kul'i, ko kuma mutum da ya saki matarsa ta hanyar ila'i. Duk da dai wasu malaman sun yi saɓani akan wannan mas'ala. To idan wato sakin da ya mata saki ne wanda yake raja'i, ma'ana saki ne ɗaya ko biyu, shine abin da ake kira raja'i. Kamar yadda Allah yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wato saki na kome guda biyu ne, in kai ɗaya ka ƙara ɗaya to za ka iya komawa. Amma idan mutum ya ƙara na uku to shi kenan zance ya riga ya tafi, wannan aure ya tafi. To a nan kin ga ayar da Allah yake cewa talaqu marratan, saki ana yin sa ne wato ɗaya, biyu, fa imsakun bi ma'ruf. Sai Allah ya ce ko dai mutum ya riƙe matarsa da kyautata, kaga kafin ya mata na uku kenan, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya ƙara mata saki na uku ta hanyar ɗaukar wani abu ya kyautata mata. To in kika kalla, muka kalla a wannan aya, za mu ga cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, to har yanzu tana a mazaunin matarsa. Shi yasa za mu ga Allah da ya magana akan saki cikin suratul talaq sai yake cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, Allah ya ce kar ku fitar da su daga gidajensu, kuma wala yakhrujna, su ma matan da aka saka kar su fita daga wannan gida. Saboda haka lokacin da ka saki matarka saki ɗaya, biyu, ba ce mata za ka yi Halima tarkata kayan ki tafi ki bani gida ba.
Kayan ki ki tafi gida.
A har yanzu tana nan a mazaunin matarka. Saboda menene Allah ya wannan tsarin? Shine a gaba sai yake cewa la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Baka sani ba, mai yiwuwa Allah ya haifar da wani al'amarin bayan haka. Wato kamar a sa misali mutum ya saki matarsa saki ɗaya, tana gidan shi, daman bai ce mata ta fita ba, kuma ita ma bata fitar da kanta ba. Saboda haka mai yiwuwa zai iya zamtowa bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu, fushin da ya a kanta ya sauka, ta yadda zai iya dawo da ita cikin gidansa su ci gaba da zamantakewar aure. To saboda haka a lokacin da mutum haka ta faru, to kai ya kore ta, kuma ita ma aka ce kada ta fita. To saboda haka yanzu ta yi kuskure ta fita, saboda yawanci matan mu al'adance idan an sake su fita suke yi.
Fita suke yi.
To wannan al'ada ce da ya kamata a gyara, addini bai zo da wannan ba. Kamata yake haƙuri ki zauna. Wai sai ta ce wai ai ni ma ina da gidan ubana. Eh, ai dama an san kina da gidan uban naki kika taho nan. Saboda haka to tunda dai misali yanzu ta fita ɗin, kuma har ya ce ta koma, ita kuma bata koma ba, har yanzu tana a mazaunin matarsa, tunda saki ne wanda yake bai kai guda uku ba. To yanzu kuma gashi bai komar da ita Cikin gidansa ba, kuma har ta samu ciki daga gare shi. To a nan daman shi a mas'alar kome, mutum ya komar da matarsa yana da tsari guda biyu. Akwai mutum ya komar da matarsa da kalma, ya ce wance dawo na mai da ke. Akwai kuma mutum ya komar da matarsa a aikace, wato ba magana zai ce na mai da ke ba, amma aikinsa ne zai nuna ya dawo da ita. Misali, idan a gidansa ne bata fita ba, ya kusance ta. Ibn Baz, Allah ya masa rahama, ya bayyana cewa mutum ya kusanci matarsa bayan ya sake ta sakin da yake na kome, to ko da bai ce ya dawo da ita ba, to wannan kusantar da ya mata ya nuni aikace akan me ya dawo da ita. To wannan kenan. Sai dai da yawa daga cikin malamai sun so lokacin da mutum zai yi kome a sanya shaidu. Da yawa daga cikin malamai sun so a lokacin da mutum zai yi kome a sanya shaidu. Ma'ana kamar yadda lokacin da za a yi aure ake kawo shaidu wanda za su shaida akan wannan aure, to wasu daga cikin malamai sun ambata cewa hatta shi kansa kome ɗin ana so ya zamto akwai waɗanda suke shaidu. Saboda faɗin Allah ta'ala, wa ashhidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Idan za a yi kome, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka nuni, wasu kuma sun bayyana saki ne. To amma mu ɗauki maganar take nuni akan kome da tunda akwai ta ilmanci. Suka ce to idan za a yi a kome, Allah ya ce a sanya shaidu guda biyu waɗanda suke adalai, kuma su waɗannan shaidu mutum biyu adalai su zamto sun yi wannan shaidar saboda Allah. Hikimar da take cikin haka shine ɗan adam ba mai iya masa sai Allah. Mutum zai iya zuwa ya wato ya saki matarsa ba tare da shaidu ba, kuma ya zo bayan ta ce ya sake ta, ya zo ya inkari, ya zo ya inkari. In ba a da wata hujja ko a rubuce ko a magance ko a kaza, kin ga tabbatar da wannan saki zai wahala. Haka shi ma komen. To saboda haka an so mutum ya sanya waɗanda za su zamto shaidu lokacin da za a yi kome. To shi kuma ɗan da aka haifa kafin ta koma gidan mijin nata, wannan ɗa ne na halal, saboda dama ai har yanzu tana cikin igiyar aure, har yanzu tana nan a cikin matarsa, saboda sakin da ya mata saki ne wanda yake raja'i, kome ne za ta koma. Saboda haka har yanzu wannan matarsa ce kuma wannan ɗa nasa ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firash. Saboda haka idan mutum kana da mata, muddin har yanzu tana nan a matarka, to duk ɗan da za ta haifa wannan ɗan ya zama naka. To saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga mujallar Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan lamba 08096399266.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Assalamu alaikum malam. Menene matsayin wanda ya yi sallah da tabar sigari ko wiwi daga Habibu Libya?
To idan mutum ya yi sallah da taba sigari ko wiwi, a nan ban fahimci me yake so ya nuni ba. Shi ma'ana yana nufin ya sha sigari ko wiwi ko kuma a tana a jikinsa?
A'a, tana cikin aljihunsa.
A wannan sallarsa ta yi, wannan sallarsa ta yi, saboda shi ita wiwi a karan kanta ba najasa ba ce ba, ba ta cikin abin da idan misali mutum ya taɓa ko yana jikinsa za a ce sai ya je ya wanke gurin ko sai ya je ya yi alwala, ba ta ciki. Saboda haka in dai dan tana jikinsa ne, to saboda haka wannan sallarsa tana nan, baya cikin mubtilatus sala, abin da yake lalata sallah, a ce idan mutum ya yi sallah da wiwi tana jikinsa ko idan mutum ya yi sallah da taba tana jikinsa. Saboda haka in dai maganar sallah ne, a haka sallarsa tana nan.
Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam. Daga Atika Hassan, menene matsayin matar da mijinta ya sadu da ita tana cikin jinin al'ada, alhalin bai sani ba?
To, a asali shine kamar yadda Allah yake ambata cikin Suratul Baqara cewa wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. A wannan ayar za mu ga cewa Allah ya faɗa wa dukkanin muminai waɗanda suke tambaya dangane da abin da ya shafi al'ada. To sai Allah yake cewa qul huwa adhan, ka ce shi wannan ƙazanta ne ko kuma cuta ne. Sai Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci matayenku a lokacin da suke cikin jinin al'ada. Wasu kuma suka ce fil mahidi shine wato tsiraicin ita ya mace ɗin kenan. To a nan za mu kalla cewa haramun ne bisa wannan nassi na wannan aya mutum ya kusanci matarsa a lokacin da take jinin al'ada, haramun ne. Malamai da dama sun sanya mutum ya kusanci matarsa cikin jinin al'ada, sun sanya shi min al-kaba'ir, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Ma'ana sun daidaita shi kamar a ce da zina da sata da shan giya da kashe mutum. Saboda haka yana cikin alkaba'ir, malamai sun sanya shi wannan. To shi tambayar da yake yayi ne a lokacin da yake me yana bai sani ba, shi bai sani ba. To a nan rigima za ta koma ne zuwa ga matar. Tunda abin da ya kamata shine lokacin da mace ta san tana cikin jinin al'ada shine kada ta bar mijinta ya kusance ta. Wannan ba saɓan Allah ta yi ba, wannan ta ma taimaka ne wajen bin Allah, ta taimaka wa mijin ya bi Allah, ita kuma kanta ta tsare kanta daga ba da gudunmawa wajen a saɓa Allah. Saboda haka abin da yake shine daidai shine kada ta bar mijinta ya kusance ta a lokacin da take jinin al'ada. To shi da ya kusance ta a lokacin da bai sani ba babu komai a kansa. Dalili ko akan wannan shine akwai hadisi da al-Imam Tabarani ya fitar da shi cikin Al-Mu'jam al-Kabir, sannan a hadisi ne wanda yake ingantacce, al-Imam al-Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi'a an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alaihi. A wata ruwaya wudi'a an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Ma'ana an sauke kama mutum da laifi cikin abin da ya akan kuskure ko kuma cikin abin da ya akan mantuwa ko kuma cikin abin da mutum ya yi a lokacin da aka tilasta shi. To saboda haka shi wannan mutumi da ya aikata haka, in har da gaske har ga Allah har cikin zuciyarsa ya yi ne bisa mantuwa, to babu komai a kansa. Saboda haka wannan hadisi ya bayyana cewa mantuwar da ya ta ɗauke wannan zunubi da yake a kansa. Amma da a ce misali mutum zai yi yana sane ya aikata, to akwai kafara da take a kansa. Akwai kafara. Akwai hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaice shi, haka na Imam Ibn Khuzaimah ya inganta shi, hadisin Abdullahi ibn Abbas da yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da mutumin da ya kusanci matarsa tana jinin al'ada yana sane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tasaddaqu bi dinar aw bi nisfi dinar. Annabi ya ce sadaka da dinari ko kuma da rabin dinari. To tunda mu muna magana ne da yaren Hausa kuma kuɗin mu na nan naira ne, to mutum sai ya je ya tambayi cewa nawa ne dinari a kuɗin Najeriya, nawa ne? Saboda haka sai ya sadaka da wannan abu ko kuma rabin wannan abu. Sannan da a ce misali mutum zai zamto lokacin da yake kusanta matarsa a wannan lokaci al'ada bata zo mata ba, to kuma yana cikin haka sai al'ada ta zo mata, to abin da yake wajibi a kansa shine ya nisance ta, kada ya ce ai kaza kaza, a'a, tun a wannan lokaci kawai zai nisance ta saboda gini akan wannan ayar. In kuma ya ci gaba alhali ya san da haka, to kin ga shi ya faɗa cikin ramin ya aikata laifi alhali yana sani kenan. To saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum malam. Sunanta Murja, tana neman shawara, su biyu ne a gurin mijinsu. Idan yana gidanta sai ya dinga kiran waccan mata a gabanta. Idan kuma yana gidan waccan matar baya kiranta, ko da ba ta da lafiya Ba zai kira ya ji ya lafiyarta ba.
To wannan tambaya da alamu tana da alaƙa da kishi ko? Tana da alaƙa da kishi sosai. A wannan abin da za a ce mata shine, ita wannan mata da yake kiranta a lokacin da yake cikin gidanta, ai ita ma matarsa ce ko? To ba laifi yayi ba. Saboda haka dan kana gidan wata matar taka ka kirayi wata matar taka, wannan a shari'ance ba za a ce ka yi laifi ba. Mai yiwuwa ita ta ce ai kwananta ne ko, kamar yadda ake cewa, ta ce ai tunda kwananta ne, to saboda haka da kalmominsa da maganganunsa da aikinsa da abin da zai ci da abin da zai sha yau duk ya zama me a ƙarƙashin ta kenan. Mai yiwuwa haka take tunani, sai dai al'amarin ba haka yake ba. A inda abin ya mata ciwo bai wuce inda take batun idan yauwa ita baya kiranta, ma'ana idan yana gidan waccan.
Ko da ba ta da lafiya ita baya kiranta yana gidan waccan matar.
To kin ga a nan shine abin ma da za ta yi magana akan nasa. To shi abin da za a ce masa shine, mu sani ma dai gabaki ɗaya da dukkanin ma matan da suke zamantakewa ta aure, kuma waɗanda suke ba su kaɗai ba a gidan mijinsu. Wannan sunnar Allah ce a rayuwa. Ba zai yiwu a ce kana son abu guda biyu a lokaci ɗaya ba ya zamto son ya zama iri ɗaya. A ce wannan matarka ce kana son ta 100%, wannan ma ɗayan matarka ce kana son ta 100%. Wannan baya cikin abin da zai yiwu. Ko da a cikin 'ya'yan mutum da ya haifa nasa, to za ka tarar da cewa akwai waɗanda ya fi so a kan wasu. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa. Kayanka da kake sakawa wanda kake zuwa kasuwa ka siyo su, za ka ga a ciki akwai wacce ka fi so. Haka duk abin da ya shafi huluna, motoci, komai za ka ga mutum akwai wanda ya fi so a kan wani. Tare da cewa nasa ne kuma mallakarsa ne kuma shi ya siyo, to amma wannan soyayyar ba za ta daidaitu ba. Dole sai ka fi son wani abu akan wani abu. Wanda a mafi yawancin lokaci a zamantakewar aure, a mafi yawancin lokaci abin da yake sa mutum ya fi son wata mata akan wata matar bai wuce waccan ta fi ta biyayya da ɗa'a ba, ta fi ta yin abubuwan da za su sa namiji ya so ta. To abin da za ki kalla a nan shine menene waccan matar take yi masa na kirki ko na nagarta wanda ke kin sani tana aikata haka ke ba ki aikata haka. In kika gano misali kamar ta fi ki kulawa da shi ne, ta fi ki gaya masa kalmomi masu daɗi, ta fi ki iya yi masa girki mai daɗi, ta fi ki iya yi masa tarairaya, ke kuma ga ke ba tarairaya haka kike zaune, to babu shakka kin san inda matsalar taki take. Sai ki ƙoƙari ki gyara inda matsalar take domin ke ma ki samu soyayya a cikin zuciyarsa. Mataye na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun sani cewa a cikinsu akwai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so. Wannan sai ta sanya duka kowace ɗaya daga cikinsu tana gasa domin ta kyautata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a kan zamantakewar da suke. Wanda kuma wannan kyautatawar da kowace take yin ƙoƙari ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya sanya sukan samu adalci ga baki ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mu ma haka ya dace mazan su dinga fahimta. Sawa'an matarka a waccan tana kyautata maka ko ba ta kyautata maka, za ka yi musu adalci. Amma wajen soyayya a cikin zuciya, to wannan ba za ka iya daidaita su ba. Saboda haka sai dai kawai mutum abin da za a ce masa ya dinga yin taka tsantsan, ya dinga yin taka tsantsan. Sannan kuma ya dinga iya ƙoƙarinsa domin ya sauke duka haƙoƙin da yake a kansa na ɗaya matar da kuma ta ɗaya. Ita kuma sai a ce mata ta yi haƙuri, wannan ba matsala ba ne ba, ta kalli abin daga kanta ta ga inda ake da matsala, shi kuma mijin a gaya masa ya daina haka, haƙiƙa hakan zai iya jawo masa rarrabuwar kai tsakanin matansa. Kamata a ce kowane lokaci in matarsa ba ta da lafiya, sawa'an yana gidanta ko baya gidanta, ya bugo ya tuntuɓa ya ji lafiyarta, domin har yanzu tana ƙarƙashinsa, har yanzu tana ƙarƙashin mulkinsa, lafiyarta da farin cikinta duk wa'innan wasu abubuwa ne da suka ta'allaka ga hannunsa wanda bai kamata ya yi wasa da su ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi tare da Malam Bukhari Sunusi Ahmad Ƙofar Wambai. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 96399266. A madadin shugaban mujalla Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ɗan uwan abokin aiki Yahaya Bala Fage, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.